إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 21 ga watan Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1437, wanda ya daidai da 4 ga watan Nuwamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan muhadarar wadda wasu ‘yan uwa musulmi masu kishin addinin Allah daga cikin malamai masu tarbiyyar al'umma a cikin wannan birnin na Sokoto suka haɗa domin tunatar da ‘yan uwa mata da ma duk wanda wannan karatun zai kai gare shi, tunatar da su al'amarin addininsu, domin ko babu shakka muna cikin matsala wadda take mai girma a wannan zamanin. Muna cikin zamani wanda ke kunshe da abubuwa masu ban tsoro, wanda labudda ne a riƙa tunatar da al'umma lokaci bayan lokaci. Zamani ne wanda babu wani abu na sharri wanda kake gani a cikin littafi, face idan ka duba za ka ga wannan sharrin bayyane a cikin al'umma. Zamani ne wanda addinin Musulunci ya koma tamkar baƙon addini ga ainihin al'umma. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu faruwa haka. Ya ce babu shakka innal Islama bada'a ghariban, addinin Musulunci ya fara yana matsayin baƙo, wa sayaudu gariban kama bada'a, kuma da sannu zai koma baƙo kamar yadda ya kasance a can farko. Hadisi ne ingantacce wanda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih. To a haka ne addinin ya koma baƙo, wasu al'amura na addini a lokacin da ake karantar da su, mutane za su riƙa jin kamar ana karantar da su wasu baƙin abubuwa ne. Mutane za su riƙa jin tamkar ana jefo musu wani abu ne wanda ba su saba ji ba. To haka al'amari yake ga wannan zamanin, wanda babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ya'ati alaikum la ya'ati alaikum zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu.
Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shi yake karantar da wasu daga cikin tabi'ai da suka zo ziyartar shi, yake ba su labari, ya ce babu shakka la ya'ati alaikum zamanun, wani zamani ba zai zo muku ba, illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face lokacin da zai zo wa baya ne shine mafi shari gare shi. Wato kullun gwamma jiya da yau, kullun gwamma jiya da yau, haka lokacin zai ci gaba da tafiya. Yace sami'tu haza min nabiyyikum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji wannan zancen ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi mai lamba 768. Haka ma Imamu Tirmizi a littafin shi na Aljami a hadisi na 2206. Annabi ya karantar da haka. Don haka za mu riƙa jin al'amuran addini kamar wasu baƙin abubuwa, kuma za mu ga shari ya yawaitu a cikin al'umma. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi mai ban tsoro. Hadisi ne wanda yake mai girgiza zukata, mai tayar da hankula, amma na masu imani. Domin ku wanda bai da imani a cikin zuciyar shi, wannan hadisin zai koma mishi tamkar raha. To amma shi kan mai imani na gaskiya, babu shakka hadisin zai jefa shi cikin zurfin tunani, zai kuma tayar mishi hankali. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa, yake cewa inna min ashrati sa'a an yurfa al-ilmu. Tabbas haƙiƙa babu ku shakka yana cikin alamomin tashin kiyama an yurfa al-ilmu, cewa za a ɗauke ilimi. Malamai Allah zai riƙa tsince su ɗaya bayan ɗai suna komawa zuwa gare shi. Mutane masu alkhairi na gari Allah zai riƙa tsitsince su ɗaya bayan ɗai, waɗanda ma suka rage a raye za su rayu rayuwa ce mai ƙunci, domin ku malami bai da daraja a ido al'umma. Manyan masu kuɗi daɗa komai suke aikatawa, suna cin naman mutane ne ko suna menene, su ne manya, su ake girmamawa. Bugu da ƙari, shashasha daga cikin al'umma su suke da girma. Don haka malaman ko da Allah bai ɗauki ransu ba, to za su zauna a cikin al'umma a matsayin mutanen da aka batse, mutanen da ba su da kima ko ba su da daraja. To haka Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauke ilimi. Waya zaharar jahalu, sai jahilci ya bayyanu, mutane su yi ta aikata ayyuka na jahilci dare da rana, a yi ta saba ma Allah dare da rana kamar yadda muke gani a yau. Ku duba ku ga wannan birnin namu na Sokoto, irin tarihin da ke gare shi na musulunci. Ku duba irin manyan malaman da suka rayu a cikin wannan birnin, kuma ku duba irin yadda malamai suka yi karantarwa daban-daban a cikin wannan birnin. To amma kuma ku dubi yawan sabon Allah da ake yi dare da rana. Sai ka je wuraren da aka keɓance na bukukuwa, musamman a cikin hotel-hotel, za ka ga yadda matan musulmi suke bukukuwan. Wasu za su kai 12n dare, wasu har ƙarfe 2 na dare, ba a cikin gidajen iyayensu ba ko ba a ɗakunan mazajensu ba, suna can a cikin hotel tare da 'yan maza, an taru ana kaɗe-kaɗe ana ta raye-raye. Ga ɗakuna nan an kama birjik, wadda duk ta yi rawa ta yi rawa aka ba ta wani abu ta sha ta bugu, sai a ja ta a shiga da ita ɗakin da ake so a shiga da ita a yi lalaci da ita. Haka al'amarin yake ga yanan, zaharar fasadu fil barri wal bahar. Babu inda za ka duba face sai ka ga barna ga ta nan tana ta yaɗuwa. Bugu da ƙari, akwai lokacin da ake bani wani labari, abin ya tayar mini da hankali, ban gaskata ba. Sai na tashi da kaina na je na gani. Akwai guri wanda yake nan cikin birnin Sokoto inda mata da maza suke haɗuwa a cikin ruwa suna swimming tsirara, babu komai sanye ga jikinsu. La haula wala quwwata illa billah. Abin ban takaici, mun zo wurin mun tsaya haka, wallahi jiwa take ɗauka ta. Ina dubin anya a cikin Sokoto ne nike ko kuma a ƙasar Ingila ce ko ƙasar Amerika inda babu musulunci, Ina ne nake wai tsaye? Tunani nake yi. Sai na jiyo tana cewa ga malam can, ga malam can, ku lulluɓe ni, ku tare ni. Ko da na duba sai na ga na san ta, na san uwarta, kuma na san ubanta, na san kowa a cikin gidansu. Ga ta tsirara tana goye da wani. Nan take ya janye jiki, sai suka riƙa ɓoyonta suna kakkari ta haka. Wata ta fito daga cikin ruwan tsirara, wallahi ko zobe ba ta daga jikinta kwata-kwata. Ta je ta sayi drinks tana sha, tana dare-dare, ta sa tufafinta ta fita. Kuma a cikin birninmu, kuma 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan musulmi. Domin idan na ce 'ya'yan musulmi sai ya ce to kila musulmin nan ne waɗanda ba su gadi musuluncin sosai ba, ko kuma musuluncin babu karantarwa a garuruwansu. To 'ya'yanmu ne na cikin biranenmu su ne suke aikata haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jahilci zai yi bayyanu wa yafshi zina, sa'an nan zina za ta yawaitu, zina za ta yaɗu a doron ƙasa, babu inda za ka duba face akwai mutane suna ta fasikanci. Sai ku duba ku ga yadda mata suke aikatawa, sai ku duba ku ga yadda daga cikinku wasu daga cikin 'yan uwanku, in ma ku ba ku yi, to wasu daga cikin 'yan uwanku sai ku duba ku ga yadda suke yi. A cikin dare lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ke saukowa zuwa saman farko, yana kira zuwa ga mutane, ina mai buƙata in karɓa mishi, ina mai roƙo ya roƙa yanzu in karɓa mishi. To a daidai wannan lokacin, maimakon su miƙe su yi sallah, maimakon su miƙe su yi ƙiyamun laili, maimakon su miƙe su yi karatu Alƙur'ani, su yi kwaikwayo da mutane na kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil laili fa innaha da'abu salihin. Ina horonku da yin ƙiyamun laili domin ku al'ada ce ta mutane na gari. To maimakon su riƙi wannan al'adar ta mutane na gari su yi ƙiyamun laili, sai kawai a ɗauko a shiga chatting, a inda za a zauna da 'yan maza daban-daban ana ta batsa. Za ta faɗa mishi cewa ga irin kalar suturar da ke ga jikinta, shi kuma ya faɗa mata ga irin kalar suturar da yake jikin shi, har sai an kai sutura ta ciki ga baki ɗaya ma ana bayyana ma juna. Wani lokacin ma za ta ɗauki hoton al'aurata ta tura mishi, shi ma ya ɗauki hoton al'aura ta ya tura mata. Haka suke yi. Don haka sai ka ga mace ta yi aure, kwana biyu aure ya mutu. Ni na ga wannan kuma shaidu nake. Yarinya ce aka yi aurenta, bata ɗauki wata 3 a gidan miji ba, sai ga ta an sako ta. Mijin kowa ya zarge shi da cewa duk laifin da ta yi mai bai kamata ya sake ta ba, ya kamata ya kula da cewa fa auren nan iyaka wata 3 kenan. Sa'an nan kowa haƙuri ne yake yi, yana zaune tare da iyalin shi. Bai kamata a ce ya yi haka ba, bai nuna alama ta kirki ba. Har ma mahaifin shi ya kai ga fara fushi da shi. To daga baya sai ya fitar da dalili, sai ya ɗauka waya, sai ga matar tsirara cikin waya, a ɗauki wannan hoton nau'i daban-daban, ashe a cikin wayar wani aka gani, aka ɗauko aka ce wani ga matarka. Ya duba hotunanta, babu wani ɓangare na jikinta face sai da aka ɗauki hoton shi. An ɗauke ta jimlatan, sa'an nan an bi ta ɓangare-ɓangare an ɗauka. A lokacin da take chatin tana tura ma wani yana tarawa. To dama su maza haka suke, samari maza da kuke gani da ma alhazai da waɗanne iri waɗanda suke zo muku da zantutuka na yaudara. Wallahi babu abin da suke so face su gwada ma duniya su ce mun gama da wanci, wance 'yar gidan wance, ko 'yar gidan wane, ko kuma matar wane. Kai, ai mu mun gama da ita, ai idan ya wuce mu kallon shi muka yi kar. Kaga ya wuce, wai ga ta ta fito ta wuce, wai mata aure ce ita. Ani kar nake kallonta. Sai a buɗe wayoyi ana cewa duba ka gani ita ce nan, duba ka gani can ita ce can, duba ka gani nan. Lalacin ya cimma yanzu matan musulmi ma har wani fina-finai suke yi na bidiyo, waɗanda ake turawa bidiyo clips ga wayoyi. Yarinya ce ba Hausa, tana ɗumi da Hausa, Wani yaro Bahaushe yana ɗumi da Hausa, ba Hausar ɗaya ba, ko musulmi ne duka su biyu ɗin, amma ga ta ta fito tsakiyar gida ana ɗauka da bidiyo tana wanka, namiji yana cuɗa ta. Har ta gama wankan da take yi, sa'an nan ta koma cikin ɗaki ta riƙa shafe-shafen mai, sai ce ta gwada mishi jikinta kaza, ta motsar da shi, ta yi mi, ana ɗauka da bidiyo har ta gama ta sa suturarta. Aka ɗauko ga waya ana tutturawa ana gwada ma mutane. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka ce waɗanda ba su taɓa shaƙar ƙamshin musulunci ba. Babu shakka Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya. Innal Islama bada'a ghariban fa sayaudu ghariba. Musulunci ya fara yana baƙo, to babu shakka yau da gobe zai koma baƙon, har sai ya koma mutane suna kallon musuluncin wani garibin abu, mutane suna kallon musulunci a matsayin wani tawaye 'yanci. Alhalinku Allah Maɗaukakin Sarki yana gwada musu abin da zai rayar da su rayuwa ce mai amfani a duniya da lahira. A daidai lokacin da kike waɗannan abubuwan, ba mamaki mutuwa na nan tare da ke. Mutuwar na a kowane safiya, kamar yadda Abdullahi bin Mubarak yake karantarwa, takan kawo mutum ziyara. Idan Allah ya ɗauki rayuwarki a cikin irin wannan yanayin, la haula wala quwwata illa billah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a riƙa yin zina, zina za ta yawaitu, za ta yaɗu a doron ƙasa. Bugu da ƙari, akwai zinace-zinace na intanet waɗanda ake ɗaukowa maza da mata, ga su ana ta zinace-zinace ga fili, babu tsoron Allah. Masu zinace-zinacen Yahudawa ne, don haka ba mu yi mamaki ba idan sun aikata haka. To masu kallon fa, abinda aka ce a cikin ƙasashen kurum a kowace sa'a akwai bidiyo miliyan 2 na batsa wanda ake kallo. Shine abin da ƙididdiga take karantarwa. A kowace sa'a akwai bidiyo ɗaiɗaiɗai har bidiyo miliyan 2 waɗanda musulmi ke kallo na batsa, inda mace za ta cire suturanta, namiji ya cire suturan shi, kamar dabbobi su dawo tsakiyar hanya suna zina. Wani ma abin ban takaici, yara 'yan makaranta wai su ne malamansu ta shigo sai ta ga su yi gungu, ba su lura da ita ba, suna can hankalinsu ya ɗauku. Tana isowa suna ganin ta haka sai suka zabura, kowa ya koma gurin zaman shi. Tana zuwa sai ta ga waya ce suke kallo, sai ta karɓe. Ko da ta duba sai ta ga tsirara mace da namiji suna zina, yara 'yan ƙanana 'yan makaranta. La haula wala quwwata illa billah. Kuma abin ban takaici, amira ta makarantar ma tana ciki. Ku dubi yadda al'amari ya lalace. Babu shakka Annabi ya faɗi gaskiya. Wannan hadisin asalin shi yana a Sahihul Bukhari, don haka hadisi ne ingantacce. Shine hadisi na 80 da kuma hadisi na 81 da hadisi na 5577 a Sahihul Bukhari. Bugu da ƙari, shine hadisi na 6808 a Bukhari ɗin. A Sahihu Muslim kuma hadisi na 2671. Sunanu Ibn Majah hadisi na 445. Babu shakka hadisi ne tabbatacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Don haka muna cikin zamani wanda yake mai rudu, zamani wanda yake cike da tashin hankali, zamani wanda 'yan aljanna suka karantu a cikin shi, zamani wanda 'yan wuta suka yawaitu a cikin shi. Dama dai 'yan aljannan ga baki ɗayansu idan aka ɗauka jumlatan mutane ne ƙalilan, domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, yau da gobe idan ƙiyama ta zo, Allah Maɗaukakin Sarki zai ce ma Annabi Adam, je cikin ‘ya'yanka ka fitar da rabon wuta. Annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta a cikin ‘ya'yana? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne kuma rabon aljanna. To sai ki duba ki gani yau ko a cikin al'ummar da kike rayuwa aka fitar da mutum 1000, anya kina zama ɗaya ɗin nan?
Kina zuwa wajen bukukuwa na batsa, ya za a ki kasance mutum ɗaya cikin waɗannan 1000 ɗin? To balle ɗaya cikin 1000 akwai annabawan Allah fa, akwai manzannin Allah, akwai mutanen kirki daban-daban, akwai mutanen kirki salihan mutane daban-daban, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai manya-manyan malaman musulunci waɗanda suka ba da gagarumar gudunmuwa ga addinin Allah. To idan kika lissafa waɗannan sai ki kalla, anya ko za ki zamo cikin waɗanda za su shiga cikin aljanna? Malamai ne na kimiyya masu gine-gine a can cikin ƙasa suka gino wani guri inda wurin yana da matuƙar zafi, yana da matuƙar zafin gaske, zafi wanda yake ya wuce duk yadda kike iya misaltawa. Domin ko duwar watsu ne suka narke suna tafarfasa, ga ƙarfe ya narke kamar ruwa yana tafasa, kamar kina soya mai ko kuma kamar kina soya niƙa, haka yake tafarfasa. Wanda wasu daga cikinsu suka ce babu mamaki wannan irin azabar da ake ma 'yan wuta, azabar da ake yi a cikin kabari kenan. Sai ki duba ko a haka ɗaya Allah ya ce zai tsoma ki cikin waɗannan ruwan inda dutse ya kai ga narkewa, inda ƙarfe ya kai ga narkewa, a tsoma ki ɗaya a fitar da ki, ya lamarin yake? Kuma sai ki ga tsakaninki da zuwa wannan gurin ba wani abu ba ne. Wani yau an waye gari da shi amma yanzu yana can cikin kabari shi. Wani an yi sallah azhar da shi yana can cikin kabari. Wani an yi la'asar da shi yanzu yana can cikin kabari. Wani kuma daidai lokacin da muke fara karatun ga da rayuwar shi, amma yanzu ana can ana shirya shi za a kai shi zuwa makabarta. Wanda zai kai magariba Allah kaɗai ya san shi. Mutane sai su yi taro irin yawan namu, Allah ya karɓi rayuwarsu lokaci ɗaya. Don haka ba mu san wanda zai kai daga nan zuwa magariba ba, ba mu san wanda zai ƙara minti ɗaya ba daga wannan sa'ad da nake magana. To ashe ko muna kusa ga abin da ake mana gudu. To me yasa muke yawan mancewa? Me yasa muke yawan kawar da kai? La haula wala quwwata illa billah. Yan uwa musulmi, za mu ga cewa mata a yau, matan musulmi nake magana, sun kasance ba su kwaikwayo da mata na gari waɗanda musulunci yake nuni da cewa a yi kwaikwayo da su. Domin ku matan da musulunci yake cewa a yi kwaikwayo da su mata ne waɗanda suke siddiƙai na gari. To ba su kwaikwayo da su, sai dai suna kwaikwayo da ingozi da marukus da makamantansu, matan da suke yawaita nuna tsiraicinsu ga al'umma. Mu dubi yadda ɗiyan musulmi suke sa sutura suna tafiya akan hanya. Mu dubi yadda ɗiyan musulmi suke zubar da mutuncin mata akan hanya. Har ma wani Bayahude ke buɗe baki ya ce, to ai yanzu an futa, mata dai a yau ba su da daraja. Yau tumatiri wannan da ake kasawa bisa hanya ya fi mace daraja a duniya, domin baka tsintar tumatirin nan a banza. To amma ga matan nan tsirara akan hanya, mata ga su tsirara akan hanya, ga su suna ta yawo bisa ga gudabu, ga su nan. Idan ka shiga jami'a ka ga wata, sai ka rantse da Allah ka ce ubanta bai taɓa dubin alƙibla ya ma Allah sujuda ba. Ba mamaki ka iske shi dattijo rungume da alƙur'ani yana karatu a cikin gida, amma yarinya na can akan hanya, babu abin da ya dame ta face fasikanci, tana can tsakiyar maza tana ta lalaci, waɗanda ko da a aji addinance ma suna zaluntar ta ne, kuma tana cin mutuncin kanta ne. Domin babu namijin da zai yi lalaci da mace, wannan sanannen abu ne, face ya ɗauke ta matsayin karya. Wallahi sai dai ya mata ƙarya idan ya ganta ya ce ai ke fi kowace mace, ai ire-irenki ba a samun su ma, daga shekara 100 sai shekara 100 ake samun irinki. Sai dai ya miki daɗin baki ya miki ƙarya, kina juyawa a cikin ran shi zai ambata Allah ya raba shi da waccan baƙar karya. Wallahi haka kike gare shi. Sa'an nan abin da kika haifa nan gaba bayan kin yi aure, dibin shegu zai kama yi musu. Sai ce Allah da ya san ubansu, wayancan kan ku baɗe magana, Allah ɗaya san ubansu. Haka zai riƙa faɗi. Sa'an nan namijin yana da wani abin alfahari, Abin bugun gaba ne ya zo ce na gama da wance, da wance, da wance, da wance, da wance, riƙa lissafawa. Kina nan kina ta yawo akan hanya, alhali yana can ya yaɗa ki. Duk inda kika bi mutane kallon ki suke sara, a ce ga ai waccan yariya ce ɗiyan malam wani, a yanzu ta zama karuwa, ai yawo take, ba ta ɗakin wancan, ba ta ɗakin wannan. Abin ban takaici ma yanzu abin ya wuce a faɗi ɗaya ga baki, sai ya tsaye ɗauko hoto ya gwada musu. Ga ki tsirara yana gwada ma mutane, wannan ya sa, wannan ya ca, wancin ya sa. Don haka yawo kike a cikin anguwa, amma mutane suna kallon ki tamkar tsirara, saboda babu wata halitta ta jikinki wadda take ɓoye gare su, sun ga jikinki ga baki ɗaya a cikin waya. Don haka babu wani abu da za ki iya bugun gaba da shi na cewa ke ya mace ce, saboda ke riga ke tona ma kanki asiri. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi muna kashedi game da irin waɗannan matayen. Ya ce lalle lokaci zai zo wanda za a samu ire-iren waɗannan matayen. Ya ce sinfani min ummati min ahalin nari. Ya ce akwai nau'i biyu cikin al'ummata suna cikin 'yan wuta, sai dai ya ce lam arahuma, ni kan ban taɓa ganin su ba. Akwai nau'i biyu na mutane min ahalin nari suna cikin 'yan wuta, sai dai ni kan ban taɓa ganin su ba. Nau'i na farko ya ce wasu mazaizai ne, ma'ahum siyatun ka aznabi baƙara, suna riƙe da bulala kamar bindin shanu, yadribuna bihan nasa, suna bugun mutane da ita. Yace na biyu kuma nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnibatil bukhut, mata ne waɗanda kasiyatun suna sanye da sutura, amma ariyatun tsirara suke. Suturar su ba ta rufe musu komai na jikinsu ba, suturar su ba ta kare su da komai ba, domin ko suna yawo ne tamkar tsirara. Kasiyatun ariyatun, suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke. Rigan an yi ta duka ta tattanke jikin, ta mammatse shi, babu wata halitta ta jikinta face wannan rigan ta bayyanar da ita. Siket ɗin kuma an yi shi yadda duk ya tattanke jikinta, babu abin da bai fitar ba daga jikinta. Wata rana wata ta wuce, ga tafa ba ko yarinya ba, ya kamata a ce ma kila ta kai ɗiyarta ta wanke, kila a ce ma ɗiyarta ta yi haihuwar fare, amma sai ga ta ta zo ta tattanke tufafi ta mammatse su, wani ke cewa o'o dibiyo can kamar shanuwa, ga ta ta tattanke jiki haka, ka dibe ta ko kunya ba ta ji. Ta girma ta kai lokacin da ya kamata a ce ta yi hankali, amma ba ta yi hankali ba. Sa'an nan tattanke jikin ko kyan ma bai mata ba, haka ya mashe ta kamar wata irin shanuwa, ga ta nan bukuɗin bukuɗin tana tafi tana tayar da ƙura. Wadda ya kamata a ce tana da surukai waɗanda suke zuwa su girmama ta, ita ce kan hanya wai tana yawo, ita ma a ga shawarta, ita ma a ga kyawunta. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce ma'ilatun mumilat, su dai karkatattu ne, sa'annan sun karkatar da wasu, sun karkace ba su bisa hanyar Allah, sa'annan a koyaushe ƙoƙarin suke su karkatar da wasu a haka. Ru'usuhunna ka asnibatil bukhut, kanunsu kamar tozon raƙumi yake. Shi na wata ke tambaya ta, to wai anya ko an ce kanunsu kamar tozon raƙuma, anya ko ba a cuci maza ba ne? Na ce to ki bincike mahaifiyarki, ba mamaki ta fi ni sanin wannan. Amma tambaya take ba a cuci maza ba ne? Ni ce to ni ban sani ba, amma mahaifiyarki malama ce, na santa, don haka ki je ki tambaye ta, ba mamaki ta fi ni sanin abin da ake kira a cuci maza. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Annabi ya ce kanunsu kamar tozon raƙumi yake, ya ce ba su shiga aljanna kuma ba su jin ƙamshin aljanna, alhalin kasancewar ƙamshin aljanna ana jin shi tun daga nisan tafiyar shekara kaza zuwa shekara kaza. To amma waɗannan matan da waɗannan mazajen ba su shiga aljanna ko ba su jin ko da ƙamshin aljanna. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan yana a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 4578 da hadisi na 754. Bugu da ƙari, yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, juz'i na 4, shafi na 437, da kuma littafin Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 8000. Bugu da ƙari, idan ka samu littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1893, hadisi ya tabbatu waɗannan matan ba za su shiga aljanna ba ko ba za su ji ƙamshin aljanna ba. Alhalin ƙamshin aljanna tun daga tsawon shekarar tafiyan nisa kaza zuwa kaza ake ji ne, to su ko ƙamshin ba za su jiya ba. La haula wala quwwata illa billah. To anya zaki iya lamunce ma kanki abinda zai zubar miki da mutuncinki a nan duniya, ya sa a riƙa ɗaukar iyayenki ba dattijawa ba, sa'an nan gobe ƙiyama ya nisantar da ke daga aljanna nisan shekara kaza zuwa kaza tsakaninki da aljanna? Anya irin wannan akwai riba cikin irin wannan kasuwancin da kika ɗaukan ma kanki? Babu shakka, 'yan uwa musulmi, wannan kasuwanci ne wanda yake cike da hasara. Kasuwanci ne wanda yake cike da hasara, kuma hasara ta duniya da ta lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A bisa wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu riƙa yin aure, ya hore maza da mata da mu riƙa yin aure. Sa'annan a lokacin da za mu yi auren kuma mu kiyaye da dokoki waɗanda suke ƙarƙashin auren. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake horon samari, ya ce: "Ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, manistata aminkumul ba'ata, wanda duk ya samu abin ɗaukar ɗawainiyar aure, falyatazawwaj, to yayi aure. Idan ko bai samu ba," ce, to ina horon shi da yin azumi, domin azumi daddaƙewa ce ga sha'awar shi. To wannan horon da Allah ya yi ga maza, annisa'u shaqa'iqur rijal, idan aka yi horo ga maza to ya game maza har mata, sai fa idan akwai dalilin da ke nuna cewa horon ya taƙaitu ne ga maza. To wannan horon babu shakka har su ma matan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan horon na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kansu, cewa su ma su kiyaye, su nemi mazajen aure su yi aure, kada su zauna a kan hanya suna ta lalaci, kamar yadda su ma mazan kada su aikata haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da yin aure. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ma ya hore mu da aure a cikin Alƙur'ani ko? Fankihu ayyama minkum ko wasalihina min ibadikum.
أنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله عليم.
A nan Allah Maɗaukakin sarki yake horo, yake wa ankihu. Kun ga anan fi'ili amri ne aka zo da shi nan. Shi kuma idza sadara al'amru min Allah wa rasulihi fa asluhu al-wujub. Idan horo ya zo daga Allah ko daga manzon Allah, asali ne wajabci, cewa ku aurar da gauraye daga cikinku waɗanda ba su da aure, wasalihina min ibadikum, da kuma salihai daga cikin bayanku maza, wa ima'ikum ko da kuma bayanku mata. In yakunu fuqara, in sun kasance fuqara a talakawa, yughnihumullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su daga falalashi. Wanda wannan ayar Ibn Kasir ya yi hujja da ita da hadisin Sa'ad bin Sa'id as-Sa'idi wanda yake cikin littafin Muwatta Malik, da ma irin shi wanda yake cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas bin Malik, ya yi hujja da su cewa komai talaucin mutum ma yana iya ya aure, ba sai yana da abin ɗaukan nauyin ba. Duk da yake sauran malamai sun mai da martani kan wannan. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani a littafin Fathul Bari, Ya tabbatar da cewa al'amarin ba haka yake ba. Idan namiji bai da halin ɗaukar lalura aure, to Allah Maɗaukakin Sarki bai aza mishi laluran ba. An fahimci wannan? To bisa ga wannan auren yake zama wajibi. To ya ake neman auren? Ya ake kuma yin auren? Sa'an nan waɗanne dokoki ne waɗanda idan ba a cika su ba, to ko an yi auren, auren ba zai yi kyau ba, ba zai yi daɗi ba, ko ba za a yi madalla da yin auren ba. Akwai wasu abubuwa waɗanda suke tattare da aure waɗanda in ba a cika su ba, to auren nan ko da garin Makka aka je aka ƙulla shi, cikin masallacin Harami ko a cikin masallacin Madina ko a je masallacin Baitul Maqdis a ƙulla shi, to wallahi wannan aure yana da wuya a yi madalla a cikin shi. To akwai waɗannan dokokin, sai a duba shin waɗannan dokokin ana cika su wajen aurarrakinmu ko ba a yi. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu al'ada ta maza. Ya ce tunkihul mar'a li arba'in, mazaje suna auren mataye adatan li arba'in domin abu huɗu. Akwai qualities guda huɗu da mazaje ke amfani da su a lokacin aure adatan. Ya ce na farko limaliha, domin dukiyarta. Wata mace mai dukiya ce, sai yaro saurayi ya zo ya aure ta ko? Na karanta akwai matar da shekarunta wajen 52, yaro ɗan shekara 18 ta aura. Nan ma a Zamfara an samu irin wannan. Ita mai kuɗi ce, shi kuma makwaɗaici ne. An fahimci wannan? Kun ga ba za ka iya raba kuje da kayan maiƙo ba kun? Don haka ya je aure ta. Wali hisabiha, haka ma ana aurenta domin darajar gidan da ta fito. ‘Yar gidan sarkin musulmi ce, kana so ka samu jika cikin jikokin sarki waɗanda suke da jinin sarauta cikin jikinsu, ko ‘yar gidan wani babban gida ce, ‘yar gidan Sardauna ce, ko ‘yar wani gida wanda ake bugun gaba da shi. To mutane suna da wannan al'adar. Wali jimaliha, haka ma domin kyawunta, wanda wannan shine mafi yawa a wannan lokacin ko? Ana lura ne kawai da kyawun mace, ya dube ta ya ganta ce wallahi na ga wata mace, sai da ma na ƙara murza idona na azawashin cikin aljanna ne, cikin yan hurul aini ne koko a koko kaka. Na sake murza idanuna na duba, sai dai na ga bangon gidanmu, na ce dai to cikin aljanna dai ba gidan laka, kuma babu wurare masu dauɗa haka. Yace sannan na yarda da cewa a nan duniya ne muke. Yace to ko nawa zan kashewa a duniya, ko zan yi kisan kai, ko zan shiga in yi sata, ko zan yi fashi da makami, sai na nemo abin auren wannan yarinyar. So mahi yawanci a yau ana auren ne domin me? Domin kyawu ko? Walidi ne ha, sa'an nan na huɗu domin addininta. Waɗannan su ne dalilai huɗu. Ana auren mace domin dukiyarta, ko girman gidan da ta fito, ko kyawun jikinta, ko kuma addininta. To sai dai Annabi ya ba da shawara, ya ce fasfar bi zati din, ya ce to ka ribautu da ma'abuciya addini, ka ribauci da ma'abuciya addini, domin ta kaɗai ce za ka iya rayuwa da ita rayuwa da take mai kyau, wadda za a yi aure a ce kuma madalla, wadda za a yi aure a samu zaman lafiya. Duk da yake da yawa daga cikin samari ba su son jin wannan hadisin, domin a ce musu su lizimci ma'abuciya addini, ga wance can mai kyau wadda take zagayawa a unguwa ana cewa ba yarinya irin ta, su bar ta su koma ma wance wadda ake ganin ta ga ta nan ma kafarta ta fara dan shanyewa haka, ta fara karkacewa ita kanta saboda karatun Qur'ani, wayan ma ya dan lankwashe haka, a ce ita za su aura. Yara samari ba su san wannan ko? To idan ko baka yi haka ba, Annabi ya ce hannunka zai yi ƙasa. Bi ma'ana auren naka ko da bayan an yi shi za ka yi da na sani ka ce inda ba aure wance ba. Wallahi da kunne na na ji mazaje sun fi 100 waɗanda suke da na sani inda ba aure wance ba. Kuma kowannensu abin da yake cewa sha'awa ce kurum ta ɗauke shi, ba wai tunani mai kyau na addini ba. Kun ga Annabi ya faɗi gaskiya.
Su ko matayen a yau sai aka jarabce su da abin da aka jarabci mazajen. Mazajen an jarabce su da neman kyawu kurum ba tare da kula da tarbiyya ta addini ba. To su ko matayen sai aka jarabce su da wani bala'i. Nasu bala'in shine neman masu dukiya. Babu wanda suke nema tamkar mai dukiya. Wata mata riga ta rubuta cewa talaka haram. Ta ce ana faɗin Boko Haram ko? To ita talaka haram ce. Ba ta so Allah ya gama ta da talaka duniya da lahira. Kuɗi ne kurum take jira. Ya zo neman ta, to me ya zo da shi? Sai a ce wallahi ya zo, duk da ma yaro ne da ke gaba gare shi cikin judgment day yake. Sa'an nan jeep ɗin shi wallahi tana tafi ta miliyan 20. Motar da bayan shi guda kuma da ta take marsandin nan ce ta miliyan 12. Sai ka ga ta tashi ta yi wanka ta shirya baki haka kunnuwa tana dariya ta fito, ta samu abin nema. To amma idan aka ce mata wallahi bawan Allah nan ne mai kiran sallah masallacin can, ya fi kowa saurin tashi, tun da asuba yake tashi ya yi kiran sallah. Mu muna mishi ce da ƙwarai, sallar jam'i ba ta wuce shi. Bawan Allah ne yana ƙoƙari, kuma ke san cewa ladanai a gobe kiyama sun fi kowa tsawon wuya, bi ma'ana Allah zai sa su ga rahama gabani ya sa kowa a gobe kiyama. Ya ce to ladani me ya ci me kuma ya bani, ni fa bani son kuna kawo mini irin wayannan mutanen. To abin mamaki ba ita yarinyar da ke da ƙananan shekaru ba, har da uwar ita ma haka take so. Da an ce ga mai kuɗi nan ya zo, yarinya ta sheƙa ta je ta yi wanka, ita ma uwar ta shiga ta sheƙa ta yi wanka domin gaida surki. Ta fito sai suna kare kai na ba a san mawa zai aura cikin su bashin. Ita uwar shafa jambaki da hoda da wani shafe-shafe da a cuci maza da a cuciwa. Ita ma a haka sai su taso, kowace su ta miƙo kai kamar raƙuma ta tuhu zangam zangam ta iske shi, wai an samu miji mai kuɗi, wanda ba mamaki ma ɗan fashi da makami ne. Wanda irin wannan da ganin haka ya san da cewa dukiya ce kurum ake kallo. Zai aure ki, idan ya gama buƙatar da yake yi da ke sai ya dunkula ya duƙunƙune ya duƙunƙune ya watsar, rayuwarki ta faɗa cikin wani bala'i, ki tsinci kanki cikin wata musiba, ki tsinci kanki abin ban tausayi. Da waɗanda ke baki shawara ta gari kina ganin ƙauyawa ne ba su waye ba, sai ki dawo kina da na sani, kina ba su tausayi, ki dawo kina neman su. In ba Allah ya kyauta ba ma sai ya zamanto suna gudunki, domin sai miki da na sai miki nuni tun farko ba ke bi ba, kika zaɓi abin da rayuwarki ta zaɓan miki. To yau kuma daga ƙarshe ga abin da ke tsinta. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu fazawwijuhu. Yace idan wanda kun ka yadda da addinin shi ya zo muku, wa khuluquhu ko da kuma ɗabi'ar shi, to fazawwijuhu, ku auren mishi. Idan wanda kuka yadda da addinin shi da mutuncin shi ya zo, to ku auren mishi. Wa yake faɗin haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To halama ba ku so annabin ne. Idan kuna son shi kuma kun yarda da manzon Allah ne, me yasa ba ku aikatawa? Sai zan wanda ya zo neman ku da dukiya shi kaɗai ne kuke sha'awa, shi kaɗai ne kuke so. Babu mamaki wani azzalumi ne wanda wuta ce ma kawai zai jefa ki cikinta. Gidan shi rame ne na wuta wanda yake ci, wuta ta tashi ta kai duk inda wuta ke kai, amma masu ilimi masu hankali su ɗaya ke iya hangar wutan. To ba mamaki zai jefa ki cikin gidan ne. Ya zo da ƙaton ciki haka yana tafe, yana takawa, yana nishi, ga hanci kamar asusun boka. Ya zo shina tafiya haka, in ma kyau ne bai ko da kyau, shina isowa haka Keke taso, ga kuma uwa ta taso, ana ta rigangen zuwa gare shi. Wanda maimakon ki koma ma ma'abuci addini wanda zai riƙa ki da amana, wanda zai karantar da ki, wanda za ki haifi ‘ya'ya mahaddata Alƙur'ani, za ki haifi ‘ya'ya masu tarbiyyar musulunci, sai ki koma kina neman ki haifi ‘ya'ya waɗanda a gobe kiyama za ki ci kwalansu, su ma su ci kwalanki, kuna kokuwa da su, suna faɗin: "Ya Allah, ummar mu ba za ta shiga aljanna ba, ya Allah, sai ka kai ummar mu a cikin wuta, domin ita ta halakar da mu, ba ta kai mu makaranta ba, umman mu ko ba ta yi muna kaza ba, ba ta tarbiyyantar da mu tarbiyyar musulunci ba. Idan ma za mu fita gida, ita ke yi muna dubara, sai mu fita, sai mu jefo mata hijabi ta bayan gida, sai ta caɓe ta kai ta aje muna. In mun zo sai mu ƙwanƙwasa ƙofar bayan gida kada baba ya gani, sai ta jefa muna hijabi, mu sake lulluɓawa mu shigo cikin gida." To haka al'amari yake, sai yara su ci mai uwa su jefa ta a cikin wuta. La haula wala quwwata illa billah. Na kusan babu ɗaya daga cikin kuwa da ke son ta kasance a haka. Ita ko wadda ta haifi mahaddaci Alƙur'ani, mahaddaci Alƙur'ani gobe kiyama Allah zai ba shi damar cikin dangin shi ya ceto mutum 40 a jefa su a cikin aljanna. In ko an sa shi ya aikata haka, na tabbatar da cewa uwa ita ce farko, ita ce kan gaba, sa'an nan ya janyo uba, sa'an nan duk wani wanda ya rage a duniya. To ke gurin ki samu mai karatu Alƙur'ani a cikin 'ya'yanki. In ko kina son ki gure haka nan, to ki nemi miji mai karatun Alƙur'ani. To amma sai ya kasance a yau masu karatu Alƙur'anin gudunsu ake yi. Ya zo da keken shi goye da littafin Sahihul Bukhari ko kuma Sahihu Muslim, da ya tsaya bakin ƙofar gida aka ce da keke yake, ta ce ni iri na ake zuwa nema bisa keke, wani irin wulaƙanci ne. Sai kawai ta shiga ina wuri, sai ta ɗubi ƙasari wannan, sai ta biyo, tana fitowa waje sai ta wanka mai shi, ta ce jahilin banza, an ce maka iri na ake zuwa nema bisa keke. To ka sani ni ko mota sai wadda ta kai mota ita ake zuwa wurina da ita. Wanda ya zo da motar ƙasa ga miliyan 5 to ya je ya nemi ƙananan mata, ni babban mace ce, don haka ka kama gabanka. Shi yasa wani lokaci alarammomi ma suka kawo ƙara ko cewa gudunsu ake yi, gashi ana ta yawo da fotunansu ana ta kaiwa don Allah ina mai so, amma ba a samu. Alarammomin gudunsu ake. Ni ce to ko kuma sai dai ku yi haƙuri, mu kan haka muka fito, talla ake ta yi da kyar aka samu waɗanda suka runtsa idanu ne suka ɗauka haka nan. Don haka ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, Allah zai gwada muku ranar da kuma za ku samu wadda za ta runtsa ido ta ɗauka. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a aikata haka ba to fitina za ta kasance a doron ƙasa da kuma fasadi wanda yake mai girma. Kun ku ga ba a aikata ba, ba a auren ma mai addini ba, fitina ba ta kasance ba, fasadi mai girma bai kasance ba. Kun ga sadaka Rasulullah ko? Sadaka Rasulullah, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, malamai suka ce garin neman miji na gari, uba yana da damar ya ɗauki ‘yar shi, bi ma'ana ya je ya tallata, ko uwa mace ta je ta tallata ‘yarta ga wani mutumin kirki, ta nemi auren, domin dukkanin abin da ake koya muku a makaranta, idan ba ku auri mazaizai na gari ba, to matsala za a samu. Ta dukkanin tarbiyyar da su malam suka yi shekaru suna ginawa, kai tsaye za a zo a rusa ta. Ɗaliba wadda a haziƙa makaranciya Alƙur'ani, wadda ta karanci hadisai, tun wajen ɗarmin aure za ka ga miji yana nuna mata, ke wai wannan irin hijabi da kika lizinta ma kanki, baki san yanzu an waye ba, ke ko zafi ba ki ji ciki irin wannan hijabin, da Allah ki cire shi, ki sa gyale wannan just cover irin namu na zamani mana. Amma ga ki kina babbar mace haka kuma sai ki komo kina irin waɗannan abubuwan.
Tun daga nan an fara lalata tarbiyyar wadda mijin, wadda malaman suka gina. Tun daga wannan lokacin zuwa shekara 2 sai malam ya ganta tsakiyar hanya tana tafe, tana cin karas bisa hanya, tana yauƙi, tana yanga, tana tafiya kamar Musa haka bisa hanya, tana wani kai da komo. Sai ce wai wance ta wadda na sani, wadda ta haddace hijifita, wadda adda rabin Sahihul Bukhari, ita ce ta koma haka. Wannan ya faru ne saboda su malam sun kammala tarbiyyar. To amma kuma sai aka ɗauka an gama ginin, sai aka ba masu rosawa aka ce su rosa. Ko da gari ka wayewa sun kai ginin ƙasa gabaki ɗaya, ginin da an yi shekaru ana gina shi. Abubakar as-Siddiq al-Akbar, Usman bin Affan, Umar Ibn al-Khattab da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani labari ya gabata gare su wanda yake abin koyi mai yawa ya kasance a ciki. Diyar Umar bin Khattab wadda ake kira Hafsa ta auri wani mutum daga cikin musulmi wanda a garin Madina sai Allah Maɗaukakin sarki ya mishi cikawa. Umar ya ga cewa yana so ya kai ta ga hannu na gari, sai je samu Usman ya ce, ya Usman, ka ga ‘yata Hafsa mijinta ya rasu, gashi ta cika idda, to ina tallata ma ka zo ka aure ta mana. Sai Usman ya ce mai sai na yi shawara. Ya kwan biyu da ga Usman bai ce komai ba, sai ya zagaya bai zarce ko ina ba sai wajen Abubakar as-Siddiq. Ya ce, ya Abubakar, ga ɗiyata na Hafsa, kaji kaji fa gashi har ta gama idda, me yasa ba za ka aure ta ba? Sai Abubakar ya ce a'a, shi bai da buƙata. Sai Umar ya ɓata rai ya wuce. Kadiba Umar ya kai ta ga Usman, mutumin nan da mala'ikun da ke rubuta aikin zunubi ne sun ƙalla alƙalami sun yayya ga takarda, ba a rubuta zunubi ne. Annabi ya ce i'mal ma shi ita ya Usman, ka je ka aikata duk abin da ka so aikatawa duniya ya Usman, daga yau ba a koma rubuta saɓonka. Yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya ce Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Usmanu fil janna. Ku duba ku gani, ya kai ta wajen Usman abin bai yi ba, ya ɗauka ya kai ga Abubakar sayyidu sahaba. Kun ga yana neman mata gida na gari ko? To da ya zo bai samu ba, kwana biyu sai gashi manzon Allah ya kira Umar ya ce, ya Umar, game da batun ‘yarka Hafsa ni nake neman ta. Kun ga sai Allah Maɗaukakin sarki ya cika mishi gurin shi ko? Sai gashi wanda ya fi Usman kuma ya fi Abubakar shine yake neman ta. Daga ƙarshe Abubakar ya ce, na san zaka ji ciwo na ya kai Umar, abin da yasa na faɗa maka wannan maganar na ce ban yi, na ji manzon Allah yana maganar ta, to ni ko ba zan yi kasayyan mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka uwa ta gari ko uba na gari suna iya neman mutum na gari su neme shi domin ya aure ‘yarsu, idan ta aminta sai a zo a yi auren. Na biyu kuma macen idan ba ta samu miji na gari mai zo mata ba, ba mamaki daga wancan mahaukacin ya zo mata sai wannan mai nau'i kaza, sai wancan gaye, wancan menene, ga sunan ta gaji da irin waɗanda ke zo mata. Allah bai ba ta wani na kirki ya zo mata ba. To musulunci ya ba ta wannan damar, idan ta samu mutumin kirki to ta fito ta faɗa mishi cewa tana neman ta aure shi. Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, a Sahhu Kutubil Musannafa, hadisin Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shine hadisi na 5120 a Sahihul Bukhari. A Sahihu Muslim shine hadisi na 1425. A takaicen takaitawa dai hadisi yana cikin Kutubus Sitta. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba da labari. Wata mace ta zo da kanta, ta kawo kanta, ta ce, ya Rasulallahi, inni wahabtu nafsi laka, na ba da kaina aure gare ka ya manzon Allah.
Faqamat qiyaman tawilan, ta tsayi tsayuwa mai tsawo, Annabi bai ce mata uffan ba. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya Rasulallahi, zawwijniha in lam takun laka biha haja, idan baka da buƙatar ta ka auren mini ita. Annabi ya ce, kana da abin sadakinta? Ya ce bai da komai face ɗan mayafin ga nashi, idan ya bayar da shi sadaki zai zauna tsirara. To har dai zuwa ƙarshen ƙissan. Wannan yana nuna mace tana iya fitowa ga mutumin kirki ta nemi auren shi, kuma yana da wahala idan ta aikata haka ko bai da niyyar auren, da yadda Allah zai sauko da zuciyar shi ya sanya mishi irin wannan niyyar. Da ki je ki auri wanda ba nagari ba, to gwamma ki nemi miji nagari wanda kika yadda da addinin shi, kika yadda da mutuncin shi. Sai wata ta ce, oh, ai ta kada class, wance kan bata da class, ta kada girmanta, ta kada mi'a, a wance kariyar lahirarta take yi. Wadda bata da class kan wadda ta auri jahili, wadda ta kada mutuncinta, wadda ta auri fasiki. Ga sunan kuna gani ana ta fitina. Akwai wata wadda ta auri, kes ya kawo ni har gare ni, abin ya tayar mini da hankali. Wasu mata ya ɗauko ya shigo da su har cikin gidan, ya kama ta ya ɗaure ta, ya zo da wasu mata ya yi lalaci da su, ya gama suka fita, sa'an nan ya kwanci ta, ya zo kuma ya bubbuge ta, ya fitar mata da jini, ta koma gida, ubanta ya ce ta koma. Ya ce tun farko sai da ya faɗa mata halin shi, ta yi tsaye ta ce sai shi. To don haka ya ce duk abin da ya taso kada a dawo gare shi. Dole ta koma gidan 'yan uwa. Shi na ta zo tana yi mini tambayoyi da makamantansu. Akwai wadda ta zo min da tambaya, mijinta ai ƙanƙanwata yake nema, ta ce ta kama su tare babu ko shakka. Shi ta ce ta je wajen wani malami ya ce idan namiji ya yi lalaci da ƙanwar matashi to aure ya mutu. Na ce akwai malaman da ke da wannan ra'ayin, yana a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi. Haka ma a ɗayan maganganun Imam Ahmad na da wannan ra'ayin. To amma dai a takaicen takaitawa hukunci ba haka yake ba, laifin lalacin shi daban, kuma auren shi na nan in ta ga damar zama da shi. Bugu da ƙari ga mazajen nan cikin hotel-hotel suna ta ɗebo matan banza suna ta zama da su. Wallahi akwai yarinyar da sai da na zubar da hawayena. Yarinya ce ƙarama, ko haihuwa fari ba ta yi ba. Ta same ni ta ce mini matsalan da take fama da ita, tana da wani ciwo wanda ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Na ce menene ciwon? Da ƙyar ta iya ta faɗa mini, ta ce HIV. Na ce garin ni kuma HIV? Wai ashe mijinta ne garin neman mata ya kwaso HIV ya sa mata. Shi ne wani likita ke ce mini wallahi yau matan aure masu HIV ba su da iyaka, kuma dukkaninsu suna kwasa ne daga mazajensu. Me yasa haka ke faruwa? Saboda mazajen ba su da addini. Mai addini yana tsoron ya zo ya neme ki, saboda yana ganin ba za ki aminta da shi ba, yana ganin sai an yawo da hoton shi ana talla da ƙyar a samu wadda za ta yi. Don shi al'amarin yake haka. Daga ƙarshen ƙarewa kuma idan aka cimma zaman auren, to mace ta san da cewa auren da ta yi ta yi shi ne don Allah kurum, ba ta yi shi don wata manufa ba. Idan aka yi aure don Allah to har abada wannan auren ba za a yi da na sani ba. Amma idan ba a yi shi don Allah ba, ki yi shi don wani abu na daban, to babu shakka za ki zauna gidan mijinki tarar da abin nan ba yadda kike zaton shi ba, sai ki kasa zama auren. Sai kuma a yi hankali da abokani waɗanda suke faɗa muku maganganu su hana muku yin ladabi ga mazaijenku. Na kan so a ce lokaci ya ishe ni da zan shiga har cikin zamantakewa ta gida, yadda mace ya kamata ta goge jikinta, ta yi tsafta, ta gyara jikinta, ta tarbi mijinta, ba yadda ake ta kukan matan Hausawa na yi ba. Mai gida ya dawo tsakiyar rana ya gaji, yana fuskanta gida sai ya ga matar shi ta sheƙo, Ta buɗe baki an ci goro, an sha taba gari, an ci tafasa, an ci ɗinya, an ci ta makka. Tana buɗe baki haka sai ya kawar da kai, ba iri haka ba. Sa'annan ga yawan tsegungunma da sauransu, duka sai ke kawar da kanki daga gare su. Duk abin da aka faɗa miki, Allah ya ce ke me ke bincike ko? Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Allah madaukakin sarki ya ce idan fasiki ya zo muku, ya ku mu'minai, ku yi da wani labari mai rudu, to ku yi bincike, kada ku afka. Daga ƙarshe kalman da zan faɗi kalma ce ta minti 1 zuwa 2 ta wani bawan Allah wanda bai yi aiki da bincike ba, ya je ya auka ya kashe waya kawai ya ci gaba da kasuwanci ne, bai ce komai ba. Da ya ƙara sai yadda yake cikin kasuwa, sai je so bulala ta doki wannan ya shafa mata mai, sai ya gidan su yarinyar. Yana zuwa ya ɓoye bulala, sai iske mahaifinta zaune bakin ƙofar gida. Ya ga yadda shi suka gaisa, sa'an nan ya ce ai na zo ne wajen ganin umma. Ya ce a shiga, tana can ciki, tana nan ciki. Yana shiga sai ya rufe ɗaki ya kama ta yi ta bugu, tana kuwa, makwabta aka taru, da kyar aka buge gambu aka fitar da shi. Aka ce me yake faruwa? Ya ce ɗiyarta ta ba mahaifiyata kashi, ni kuma na ba mahaifiyarta kashi. Shi na ubanka cewa Allah na gode maka da ba uba ne tabba kashi ba, da uba ne tabba kashi da ni za awa haka. To wanda daga ƙarshe yana komawa gida, a saurara, a saurara, yana komawa gida haka sai ya tarar da matar shi tana wa mahaifiyar shi kitso haka. Ya ce a me ke faruwa? Ko da ya fito sai ga wani shi ne, wai tabbashin shi ne da suke wasa da shi. Shi na ya faɗa mishi haka, gashi tun ya zura ma mahaifiyar ta kashi ko ga ta nan tana wa mahaifiyar shi kitso. Kun ga amfanin bincike a cikin al'amari. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayi ko?
To a gurguje kan.
To wannan tambayar da take dai game da 'yan fim ɗin Hausa masu bayyanar da tsiraicinsu, babu shakka waɗannan fasikai ne, kuma ko cikin fasikai suna bisa ga daraja ta fasikanci mafi girma, domin kai fasikanci kuma ka kira wasu zuwa gare shi ba ƙaramin laifi ba ne. Tausai ko mai neman addu'a ɗiyar ta bata da lafiya, muna roƙo Allah ya bata lafiya. Wannan kuma mai wasu wasi a cikin sallah sai ta riƙa yawaita karatun Ƙur'ani, domin karatun Ƙur'ani yana sa zuciya ta natsu, da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. Sannan ta ta isti'aza daga shedan, ta kuma riƙa gina ibadodinta akan yaƙini. Sai kuma wannan ko ita ce ta ƙarshe. To wannan ta ce ko tana neman da Allah ya mata addu'a Allah ya bata miji ta yi aure, domin ko ya zo tafiya shi yake yi. Anya ko da gaske take yi? Domin ko akwai waɗanda suke neman auren ga sunan mazaje a koro su ca a koro su nan, alaran momi koro su kawai ake ta yi. Inda gaske take ko to da babu shakka, in dai da gaske take neman auren take, da babu shakka ba ta rasa wanda ke ainihin zuwa ya neme ta. Amma duk da haka za mu yi ta roƙo Ubangiji Allah ya ba ta miji na gari. Waɗanda ba su yi aure ba daga cikin mata ga baki ɗaya, Allah ya ba su miji na gari. Mazaje waɗanda ba su yi ba, Allah ya ba su miji, ya ba su mata na gari. Waɗanda suka yi kuma Allah ya ƙara musu. Ba su ce ba ku ce amin ba. Wadda duk mijinta yake da ita ita kaɗai, Allah ya sa ya ƙaro mata abukiya mai albarka.
Allah ya taimaka.
Na'am, alhamdulillah. A saurara, a saurara, a saurara jama'a. Na'am, a saurara. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kaddare mu ganin ƙarshen wannan gagarumar lakca da malam ya ɗauka mana alkawari kuma ya sauke alkawari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma malam lafiya a jikinsa. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare malam daga sharrin maƙiya. Dukkan abin da yake alkhairi ne ga addinin mu, ga rayuwar mu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da shi. Haka kuma duk abin da yake sharri ne, muna roƙon Allah ya canza mana shi kuma alkhairi. Wannan nasiha da malam ya gabatar, wannan daman ana buƙatar ta, kuma ita ce abin da ta dace, ita ce ma maudu'in da ya kamata a ce dama an tattauna. To daman kun san malamai suna da hikimomi daban-daban. Wannan lokaci, wannan muhadara ko kuma wannan maudu'i ya yi daidai da wannan lokaci da muke ciki, kuma ya yi daidai da wannan munasaba ɗin, kuma ya yi daidai da zamaninmu. Don haka a yi ƙoƙari don Allah, duk abubuwan da malam ya faɗi, kun ga dai ayoyi ne aka janyo da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka janyo, waɗanda yake cewa yana da kyau ko kuma ya zama wajibi gare mu mu ji mu aikata, wanda idan ba mu aikata ba, muka ji ba mu aikata ba, to musiba, kamar yadda malam ya kawo wancan hadisi, musiba za ta watsu a bayan ƙasa, fitina da fasadi zai yawanta a bayan ƙasa. Don haka don Allah, wannan nasiha da muka ji, don Allah mu yi ƙoƙari ta shiga cikin kawunan mu, kada mu batta a nan mu tashi mu tafi. Don Allah, kada mu batta a nan mu tashi mu tafi. Allah subhanahu wataala ya saka ma malam da alkhairi, ya taimake mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. La'akari da lokaci, ga ainihin babanmu a mahaifinmu kuma malaminmu, shi ma na da kyau. Dan abin ga bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da yake wuri dai kan babu lokacin da za a yi wani abu, amma dai ina roƙon masu gabatar da shirye-shiryen nan su dibi lokaci mai kyau mai lilwa wanda ya kamata waɗan bayan Allah su zo ga malam,